نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك
Muna ci gaba da kawo fatawoyin watan azumin Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Menene hukuncin wanda ya ci ya sha kuma alhalin yana azumi? Wanda ya ci ko ya sha bisa mantuwa alhalin yana azumi, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Saboda haka sai ya ci gaba da azuminsa. Dalilin hakan ya tabbata a hadisin Aba Hurairah radiyallahu an daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Man nasiya huwa sa'im fa akala aw shariba fa yutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Ma'ana, wanda ya manta ya ci ko ya sha alhalin yana azumi, to ya ci gaba da azuminsa domin Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Menene hukuncin wanda ya haɗiyi ƙuda ko ƙura ko ruwan sama ya shiga maƙogwaronsa ko ya yi kuskure baki sai ruwan ya wuce da gangan alhalin yana azumi? Malamai irin su Malam Imamu Atta'u da Imamu Hassanul Basari da Mujahid duk sun tafi akan cewa azuminsa na nan bai karye ba. Dukkansu kuwa sun dogara ne da ayar da take cewa, ya Allah, kada ka kama mu idan muka manta ko muka yi kuskure. Haka kuma hadisi ya tabbata ga abin Abi Zarrul Gifari radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah tajawaza an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukriha alai. Ma'ana, hakika Ubangiji subhanahu wata'ala yi rangwame ga al'ummata dangane da abin da suka yi sa bisa kuskure ko mantuwa ko abin da aka tilasta su a kan shi. Menene hukuncin wanda ke yin sahur sai ya yi kokwanto ko alfijir ya keto ko bai keto ba? Ya ci gaba da sahur ɗinsa har sai ya tabbatar da fitowar alfijir ɗin. Dalili akan haka shine hadisin da ya tabbata daga Aba Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza sami'a ahadukumun nida wal ina ala yadayhi fala yada'uhu hatta yaqdi hajatan min. Ma'ana, idan ɗayanku ya ji kiran sallah alhalin ƙwarya tana hannunsa, kada ya bar cin abin da yake ci har sai ya kammala buƙatarsa. Muna ci gaba da amsoshi da tambayoyi akan fatoyin azumin Ramadan. Gashi lokaci yayi. Ina fata 'yan uwa za su biyo mu domin su ji ci gaban tambayoyi da amsoshin nan.